Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na 17. Labarin komai Bashir ya baiwa Badiya cikin murya ƙasa-ƙasa. Tana gama saurari ta ja ajiyar zuciya. Kaga ya zama dole ka karɓi budurcin Shira kafin shi ya amsa. Ban iya cutar da ita. Kin san sarai ina mugun santa. Bashir ya faɗa rai babu daɗi. Jihadi ne za ka yi, saboda daga lokacin da Daɗi ya karɓi budurcinta, abu na gaba da za su tambaya shine ruhinta, a ƙarshe su kashe ta. Shi kansa Daɗin bai san da tsarin Asoma ba ne har yanzu. Zan ɗauke ta mu bar garin, Bashir ya faɗa. Aikin banza ne, saboda za su iya nemo ta a duk inda take. Kar ka manta tsafi fa suke. Bashir ya dafe kai, Badiya ta ci gaba da cewa, zan so haka ko don ganin Algabit cikin ƙaƙanikayi. Don Allah Bashir ka aiwatar da haka, ni zan taimake ka wajen tsara komai. Ƙunzugun Shira fa na wajen shi, shi kuma ta yaya zan karɓo sa? Bashir ya tambaya. Badiya ta ce za mu yi maganar daga baya, yanzu ina ita Shira? Tana makaranta, ya bata amsa. Ka ɗauko ta, ya kamata ka yi sauri kafin wuri ya ƙure. To ina zan kai ta? Ni ban ma san inda zan ajiye ta ba. Ga lambata da ka ɗauko ta ka yi min text, ni zan faɗa ma. Badiya da Bashir lambar ta kafin shi kuma ya nufi makarantar su Shira. Bashir na zuwa makarantar su Shira ya tarar bata nan. A dole ya haƙura ya dawo gida bayan ya tsaya famasi ya sayi maganin tada sha'awa da ƙara ta. Cikin ɗakin sai ya shiga ya fara zarya, duk a tunaninsa Daɗi ne ya je ya ɗauko ta. Daga bayan sa ya ji muryarta. Ya Shibar, ta faɗa tana bubbuga ƙafafu. Kallon ta ya tsaya yana yi, yanayin yadda take mai kawai ya isa ya tayar masa da sha'awa. In dai a ce hankalinsa a kwance yake. Menene Shira? Ya tambaye ta tare da jawo ta jikinsa. Gabana ke faɗuwa kamar wani mummunan abu zai sake faruwa a gidanmu. Shira ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shiru yana ɗan bubbuga bayanta. Ta ɗago da kanta tana kallon sa. Ta saki murmushi ta ce, yau ka yi kyau sosai mai Shibar. Cikin idonta ya kalla, zuciyar shi tana raya mishi yanzu ne ya dace da ya aiwatar da shirinsa. Kar ya bari dama ta kubce masa. Bakinsa ya sauke kan nata duk da bai cikin yanayin da za a ce zai ji feelings. Da sauri Shira ta cafe harshensa. Bakin bed ya zaunar da ita ya fita ya samo madara mai sanyi wacce ya juya maganin da ya sawo ba tare da ya bi ƙa'ida ba. Kofi ɗaya ya miƙa mata, shi ma ya sha ɗaya. Ya Shibar, wai madarar me ce wannan? Shira ta tambaya. Tana kurɓa. In kin shanye zan yi miki bayani. Sai da suka shanye ta sannan Bashir ya ce, jira na yi wanka. Ya shiga toilet. Tana nan zaune maganin ya fara aiki jikinta. Ƙafafu ta fara gamewa tana jin ƙasan tana wani irin motsi. Har wani zillo take. Shi ma can ɓangaren Bashir haka take. Shira kasa haƙuri tayi, a dole ta cire kayanta ta shiga toilet. Bayan Bashir ta tsaya tana kallo kafin ta ƙarasa ta rungume sa. Yadda ruwan shawa ke zuba a jikinsu shi ya ƙara armashin harakar. Bashir ya karkace kai ya wawari bakin Shira. Hasken ɗakin ya kashe ya bar glow ɗin, sai wani kaloli yake badawa wanda ta hasken su ne yake samu ya ga fuskar Shira wacce ta yi wani fari sal tamkar jaririya. Manyan ƙirjinta masu ɗauke da baƙaƙen nipples ya ƙara kai mashafka. Ƙafafunta ya ware ya daidaita abarsa ya fara saka mata. Ta saki ‘yar ƙara, a dole ya tsaya. Jikinta har wani irin rawa yake yi. Wani irin nishi ta saki jin kan lips ɗinsa a karo na biyu. A hankali ya fara tura ta ciki. Shira ta lumshe ido tana jin yadda ƙatuwar abar ke ratsa mararta. Yana gama daidaita ta a ciki ya ɗan kwanto ta kafin ya fara ƙasa da bisa a hankali. Da wani irin mugun gudu ya shiga ya fita ya saki. Yana saki wani irin kukan daɗi, haka ita ma Shira kukan take. Tana sake ƙanƙame sa tare da ce masa da zafi. Yana jin zai kawo ya riƙe ta da kyau sannan wata irin ƙagewa ta cikin jikinta a tare suka saki ihu. Bashir ya ƙi zare jikinsa duk da ya kawo. A jikin Shira ya kwanta yana sauke numfashi tare da shishsheƙar kuka. Na cuci kanmu mai Shira. A maimakon na zame miki bango sai na zamo ni ne mai rushe ginshiƙin rayuwarki. Bai ida zancen ba saboda wani feeling ɗin da ya ƙara bijiro masa. Birkita ya Shira ta koma sama shi kuma ƙasa. Kai ta fara girgiza masa tsabar wahala ko maganar wuya take yi mata. Wayyo Daɗi, ta furta tana mai ci gaba da surutai da taimakon agaji. Daidai nan aka buɗe ƙofa. Daɗi ne ledar goro da ke hannunsa ta faɗi ƙasa yayin da ya dafe saitin zuciyarsa. Bakinsa ya fara motsi, murya na rawa ya ce, Bashir me kake yi haka? No, aurenka ne. No, aurenka ne.
Aurenta ne naka, amma budurci ne zan karɓa. Ya nufi bed ɗin, sai dai yadda bugun zuciyarsa ke bugawa fiye da ƙa'ida ya saka shi faɗuwa a sume bai shirya ba. Bashir kuwa sai da ya yi ma Shira three cups lafiyayye sannan ya gamsu. Bayan ya huta nutsuwarsa ta dawo, ya ɗauke ta ya shiga toilet da ita ya mata wanka. Zanin gadon kuma ya wanke sa da kyau. Shashshekar kukanta kawai ake ji. Kaya ya saka mata, sam ya kasa furta komai. Bai damu da Daddy da yake kwance a ƙasa ba. Ya sungumi Shira ya fita. Cikin mota ya saka ta zai fita ta ce, "Mai gadi, Alhaji na cikin ɗaki na a zuba, in ka ji kana iyawa ka taimaka ka kai sa asibiti." Badiya ya kira ɗayar asibitin da take aiki ta kwatanta masa. Lokacin da ta duba Shira ba ƙaramin tausayi ta bata ba. Haka ta yi ta ma Bashir faɗa wanda a cikinsa za ka iya hango tsantsar kishi. Saƙo Bashir ya gani a wayarsa ta ɓoyayyiyar lambar nan. "Na san zuwa yanzu ka karɓi budurcin matarka Shira, tunda a halin yanzu ƙungiyar Asoma tana cikin wani duhu. Abin da nake so da kai, ka yi nesa da Shira, kar ku zauna gidan Algabir. Na faɗa ma haka ne ko Allah zai sa ni ma a rubuta min ladar aikin ƙwarai. Daga baya zan yi maka bayani yadda aka yi Shira ta zama matarka." Zuciyar Bashir ta ɗan tsananta bugawa sakamakon ya nuna wa Badiya. Cikin hanzari ta fara tattara kaya ta ce, "Bashir, mu bar nan, ya kamata mu je wani gurin inda ke da hasken Alƙur'ani." Cike da mamakin amsar da ya bata, Badiya ta ce, "Ban ji da kyau, me ka ce?" Ba zan iya guje musu ba saboda ni ma ɗaya ce daga cikin members ɗinsu. Lokacin da nake tarayya da Shira na ga wani abun mamaki guda tal da ya iya juya kwanyata, sai kuma yanzu na gane me hakan ke nufi. Bashir ya lumshe ido kafin ya ci gaba da cewa, "Badiya, ga amanar Shira nan na baki, ki kula min da ita please. Zan tafi meeting ɗin da ƙungiya ke shiryawa a yanzu haka." Bash, kai ne ko kuwa ruhin wani ne daban a jikinka? Maganar aurenka da Shira wannan na fahimci me dalilin yin haka, amma shigar ƙungiyar ne ban gane ba. Bashir ya ja numfashi ya ce, "Na san dama kin san komai tunda ke ma kin yi zama cikin su. An ɗaura aurena da Shira ne saboda a ci wulaƙancin darajar aure. Sannan ta wannan hanyar ƙarfin ikon da Daddy zai samu zai fi ƙaimi. Ba kowa ya ba da wannan shawarar ba sai Alhaji Tambari. Ya jefi tsuntsu biyu da dutse guda. Ya ceto ni da yin zina, sannan ina da plan zan karɓe budurcin Shira. Sannan kuma ya yi wa Daddy wayo ta hanyar ba sa shawarar ya aura min Shira, sai ya karɓe budurcinta. Tunda ni ɗan uwanta ne, ko da na same ta ba budurwa ba zan haƙura. Badiya ta yi ƙafƙaf da ido ta ce, "Kai, ya aka yi ka san haka?" Badiya ya kalla, nan take ya karanci tunanin zuciyarta ya ba ta amsa. "Ke kika san haka balle ni da ke tare da Abrar yanzu haka?" Cikin idonsa Badiya ta kalla, da sauri ta yi baya saboda yadda suke wani canja kala tamkar hawainiya. "Na tafi, sai na dawo," Bashir ya faɗa tare da ficewa. Wajen tsit yake kamar masu jiran sakamakon gwaji, kowa idonsa da ƙofar shigowa. Cike da izza da taƙama Bashir ya shigo ɗakin taron. Duk suka miƙe alamun girmamawa, ko kula su bai yi ba ya je gaban malam ya yi tsaye. "Ka sauke wannan banzar izzar taka, dan ni ne shugabanka ya zama dole ka yi min biyayya. Abin da ya sa ma kaga an tsaya zaman jiran ka ba a fara meeting ɗin ba, saboda muna so ne ka zartar da hukuncin Lawan." Malam ya faɗa. "Kan me zan zartar da hukuncin alhalin ba ni na shigo da shi ƙungiya ba?" Bashir ya tambaya. "Saboda daddynka ne ya soma aikin, yanzu kuma ka yi masa zagon ƙasa, ka masa shigar sauri, ka ɗauki muƙaminsa. Yanzu muna jin ka, ya kake ganin za a yi da shi? Mu yi walimar shigowarka ƙungiya da jinin jikinsa ko kuwa namansa kawai za mu ci?" Ido Bashir ya ƙanƙance yana kallon Malam kafin ya ce, "Ban taɓa sanin rashin imanin naku ya kai ku sha jini sannan ku ci naman mutum ba. To ku sani ba da hannun Bashir ba. Yau na gama faɗa." Ya juya zai fita, Malam ya yi wani abu da yatsa. Wani haske ya fito ya ciki gadon bayan Bashir, ya saki ƙara tare da faɗuwa ƙasa. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," Bashir ya fara maimaitawa sa'ilin da azaba ta fara ratsa sa, tamkar cikar ƙaya haka ya ji zafin ya tafi. Ya miƙe bakinsa na ambaton sunan Allah kafin ya juyo inda Malam ke cike da mamakin ganin ya miƙe. Addu'o'i yake na neman tsari daga dukkanin sharri. Abrar da ke kwance cikin mararsa tuni ta fara jin matsi, tana jin azaba ko kaɗan ba ta son karatun da yake yi. "Ko ma me za ka yi dole ka tsaya har mu gama meeting," cewar Malam kafin ya maida dubansa ga Lawan ya ce, "Kai kuma tunda jinin ku mai kyau ne, dole cikin ko kai ko mahaifiyarka wani sai sun mutu, zaɓi ya rage naka. Amma tabbas sai mun sha jinin ɗaya daga cikin ku, ba za mu yi wahalar banza ba." Jikin Lawan ya ɗau rawa yana cewa, "Don Allah kar ku kashe ni, ina son na rayu, akwai abubuwan da zan yi sosai. In kuna so ku je na ba ku mahaifiyata, amma ni ku ƙyale ni."
Lawan na gama faɗin haka Malam ya shafi wata bowl da ke kan tebul. Jumma ke zaune tana jan carbi, duk da imaninta ya yi ƙasa, amma sam babu abin da za su yi mata. Zuciyar wannan masifaffiyar a wanke take tas, ba za ta iya bari mu ci mata ba, don haka kai za mu kashe. Malam na gama faɗin haka ya miƙa hannu da niyyar cakumo Lawan, kawai hasken ɗakin ya ɗauke, sai bowl ɗin da ake jin muryar Jummai tamkar almara. Sai addu'a take tana jero sunan Allah tsarkaka, haɗi da roƙon Allah ya tsare mata ɗanta a duk inda yake. Hawaye suka zubo wa Lawan, nan ya gane soyayyar uwa daban ce, ta fi gaban wasa. Yadda ɗakin ke duhu sosai baka ganin kowa, amma shi Bashir sarai yana ganin su. Hannun Lawan ya kama tare da jansa suka fito daga mitin ɗin. Cikin motarsa suka shiga, Lawan sai kuka yake. Karatun Alƙur'ani Bashir ya saka ya ƙure bolin ɗin. Jikin Lawan wanda ya fara ruɓewa da ƙazantar tsafi ya ɗauki rawa, yana jin tamkar ana silalasa. Hotel ya kama musu ɗaki, nan ma ɗakin karatu ya kunna, bai bari sun zauna cikin risk ba. Abu na farko da zan ce ma shine ka saka tsoron Allah a zuciyarka, ka tuba zuwa gare shi a nan take. Ka saka nadama a zuciyarka, hakan zai taimake ka daga sharrin waɗancan azzaluman. Kana dai ganin yadda hasken addu'ar mahaifiyarka ya cece ka a yau. To ina so ka gane ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Lawan ya yi godiya kafin a zuciyarsa ya tuba daga son zuciya, sannan ya fara istighfar. Bashir kuwa kan bed ya zube yana jin mararsa na ƙullewa, wanda sarai ya san sharrin Abrar ne. Ya dafe kun cike da azaba yana addu'a. Ganin haka Lawan ya sa ya matso kusa da shi ya fara karanto masa ayoyin Alƙur'ani masu zafi waɗanda suka danganci ruƙiyya. Har wani yawo Abrar ke yi cikin marar Bashir tsabar azaba. Lawan ya lura da haka saboda yadda marar Bashir ke motsi haɗi da wani ƙugi. Lokaci suka ɗauka suna abu ɗaya kafin duk bacci ya ɗauke su. Ɓangaren Alhaji Tambari kuwa da bincike da komai har ya samu gidan da Jumma take. A ƙofar gida ya yi sallama ta fito, tana ganin mota ta yi ɗumi za ta koma cikin gida ya saurin tsayar da ita. Ni mahaifin Amir ne, na zo nan ne don in roƙe ki alfarma ki ceci ɗana, ya zama tamkar mahaukaci saboda ke. Alhaji Tambari ya faɗa yana mai wano mata hoton Amir cikin wayarsa. Tamkar za ta ƙwace wayar haka ta yi, tana shirin kai hannu ta ce, "Baby boy ɗina," sai hawaye. "Don Allah ki biyo ni mu tafi, yana can kullum bai da aikin yi sai kallon hotonki." Duk da Jumma tana shakkar masu kuɗi, amma hakan bai hana ta shiga mota ta ba Alhaji Tambari ba. "My lovely son, zo ka ga wacce na kawo maka har gida," Alhaji Tambari ya faɗa yana ƙwalawa Amir kira. Yana fitowa idonsa suka sauka kan Jumma. Da farko baya ya yi kamar zai faɗi, sannan ya mutsutsuke ido don tabbatarwa shin da gaske ita ce? Ai kuwa ya ganta. Da gudu ya zo ya rungume ta yana mai fashewa da kuka. Alhaji Tambari ya bar su nan ya shiga ɗakin da Maryam take. A kwance tarar da ita tana kuka. Ya yi saurin ƙarasawa yana mai rungumo ta. "Lafiya baby ta, me kike kuka?" Bata ba su amsa ba, sai ta jefo masa tambaya, "Ina so na koma gun Anna." Gaban Alhaji Tambari ya faɗi, cikin inna inna ya ce, "Wace Anna da tuntuni ta mutu? Ta mutu yaushe? Kai waye ya faɗa ma?" Shiru ya yi yana tunanin mafita. Can ya ce, "Gobe ki shirya, zan saya miki mota ƙatuwan nan." Maryam mayyar kuɗi tuni ta shiga murna, shi kuma Alhaji Tambari ya matse a barsa yana abin da ya ga dama. Mai shiga mami, da gaske ke ce? Na yi kewa, na yi nema amma ban ganki ba. Amir ya faɗa yana shafar bayanta yayin da ita take cikin nasa. Ni ma haka baby boy, har gidanka na nema a nan a rufe. Yanzu dai gani, ya faɗa yana manna goshinsa kan nata kafin a hankali ya sauke bakinsa kan leɓɓanta. Hannunta ya ja zuwa ɗakinsa. "Zauna nan na yi wanka na mayar da ke gida." Ta sakar masa murmushi ta zauna kan kujera, shi kuwa toilet ya shiga. Tana nan zaune har ya fito ɗaure da tawul a ƙugu. Idon ta shar kansa ya sakar mata murmushi kafin ya ce, "Ko za a saka min kayan ne?" Da sauri ta juyar da kanta. "Sabida Allah menene na tashi ku da nan?" Amira tambaya yana kallon ta. Idon da suka cika da hawaye, "Subhanallah, kuka kuma?" Jumma ta dube sa fuska shaɓe-shaɓe da hawaye kafin ta fara ba sa labarin rayuwarsu bayan tafiyarsa. Hankalin Amir ya tashi, fuskarsa ta yi ja da ɓacin rai. Tun ya buɗe baki zai yi magana amma ina, ya kasa. Da sauri ya dafe zuciyarsa, Jumma ta rirriƙe sa tana kiran sunan shi. Tun ya ƙoƙarta ya ce, "Zan nemo mafita, ɗanki zai komo hannunki nan ba da jimawa ba. Amma abu na farko da za ki yi shine ki dage da yi masa addu'a." Jumma ta goge hawaye ta ce, "Ina yi, sannan duk daren Allah sai na yi mafarkin wata mata tana ce min na yi wa Lawan da ni kaina addu'a, muna cikin wani hali.
Da mamaki ya tambaye ta, wata mata kuma? Eh, kwanaki ma mun taɓa shiga taxi ta yi min magana. Allah ya kuɓutar da ke. Tamkar ta san wani abu game da ni. Bana cikin yanayin hakan yasa ko godiya ban yi mata ba da ta biya min kuɗin taxi. Kin san gidanta ne? Zuciyata na ayyana min wani abu. Eh, na dai ga gidan da aka sauke ta. Jumma ta bashi amsa. Ok, to mu je ki kai ni. Cewar.